Ɗan haki nake cewa a yi sauraro lafiya.
Rai dangin goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sauyin Lamari wanda Nazifa Sabuna shi ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji irin tashin hankalin da Hafsat ta shiga bayan da ta samu labarin Amin ɗinta yana kwance a asibiti. Har muka ce kasa cin komai ta yi har wayewar gari, dama kwana ta yi akan sallaya, da asuba ta shige kicin, muka ce pepper soup ta yi wa Amin, ta dama masa kunun gyaɗa. Momi sai fitowa ta yi ta ji kamshi ya game gidan gaba ɗaya, don haka cikin mamaki ta shige kicin ɗin. Kamar yadda ta zata, Hafsat ta gani daidai lokacin tana kwashe fatan dankali da ya ji alayyahu da kifi. Momi ta saki murmushi don Hafsat tana burge ta gani yadda take kula mata da Amin. Muka ce ta ce, "Hafsat, sannan ki da ƙoƙari, kin ji, na san dai wannan girkin mai gidanki ne ko?" Hafsat murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta. Shi Allah ya miki albarka, kin ji, ni kaina zan so Amin ya ganki, amma gaskiya ba yanzu ba, kin ji, ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da yi masa addu'a. Yau za a fara biki, to kullum da safe za a kai ki gidan Abba Isiyaku, sai dare zan sa a ɗauko ki. Muka ji Hafsa ta ɗaga kanta don san ba haka ta so ba, ta so Momi tabbata ta yi jinyar Amin ɗinta, sai dai ba hali ta yi wa Momi musu. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba.
Kai, amma lefen nan yayi kyau, sai dai ban ga Formula 10 ba.
Menene kuma Formula 10, 'yar uwa?
Formula 10 wani man gashi ne da aka yi da man zogale, man zaitun, man kaɗe, man kwakwa, man riɗi, man shanu da kuma man darbejiya.
Formula 10 na rage zubar gashi, ya fatattaki amosani, ya dagargaza makero da ƙuraje, ya sa gashi laushi, santsi, ya kuma ƙara baƙi ƙirin.
Lalle wani aiki sai Formula 10.
Za a samu gangariyar man gashi na Formula 10 a kasuwanni da manyan supermarket ko a tuntuɓi manyan dillalanmu a Beauty Fantasy da ke gidan ciyaman ɗin kasuwar Singa Bello Road, a kasuwar Sabon Gari Faki Cosmetics G namba 175, B2 Square Cosmetics M namba 126 kasuwar Sabon Gari, da kuma Mamuni Cosmetics a Ƙofar Wambai. Kira nambar waya 08034631956. Man gashi na Formula 10 ya samu amincewar hukumar NAFDAC.
Hafsa ta juya abincin a warmers masu kyau, sannan ta tafi ɗaki ta yi wanka, tana kwanciya bacci mai nauyi ya ɗauke ta. To, har aka gama bikin Fadila, Amin yana asibiti a kwance. Da dai sauƙi za a ce, in ji Malam Bahaushe, amma a zahiri Amin yana jin jiki. Duk da iyayen suna jin tausayinsa, amma ba su bar Hafsat ta je wajensa ba. Shi ko a kullum maganarsa ba ta wuce ba wa Momi da Dadi haƙuri ba da sambatun ya mayar da Hafsat ɗakin ta, wallahi yana son ta. Mami takan ce aure fa tsakaninka da Hafsat ya ƙare, don iyayenta sun ce ko ta rasa miji ba za ta dawo gidanka ba. Hakan ne yake sake tunzura ciwon Amin don zuciyarsa ta taɓu kaɗan. A cewar likitan, a daina gaya masa maganar da za ta ɗaga masa hankali. Don haka Alhaji Nasir ya hana Hajiya Luba faɗa masa duk wata maganar da za ta ɗaga masa hankali a ƙoƙarinsa na son ya ga tilon ɗansa namiji ya samu lafiya. A ƙarshe, ganin ba wani ci gaba da ake samu, hakan yasa Alhaji Nasir ya shirya masa tafiya ƙasar Egypt shi da ƙanin Momi. Lela ta so ta bi su, amma Alhaji Nasir ya hana. Hakan ya yi wa Hajiya Luba daɗi don yanzu sam ta tsani Laila tsana kuwa mai tarin yawa. Laila kan bata so aka ce banda ita za a tafi ba, duk da dai ko ba komai za ta samu hanyar holewa, amma ai tana matuƙar son Amin ɗinta. Hafsa tana jin labarin cewa za a fita da Amin Egypt, hankalinta ya ƙololuwar tashi da kukanta da komai, ta shiga roƙon Momi ta batta ta je ta ganshi. Momi ko ta ce a'a, ki masa addu'a kawai.
Ai kuwa ta daɗe tana ƙiyamun laili da niyyar Allah ya bawa Amin ɗinta lafiya, amin. Laila kuwa tunda Amin ya tafi ta sake samun lasisin ɗabi'ar banza, sam ba ta kewar Amin ɗin nata, zuciya ta fari ƙal take sabgoginta. To Hafsat a kwance a ɗaki sai ta ji shigowar rubutaccen saƙon text a wayarta. Mamaki ya kama ta ganin lambar Amin ce, da haka da ɗan hanzarinta ta fara karantawa cikin matuƙar farin ciki. Ga abin da ya ce: "Salam matata, please ki yafe min abin da na yi miki, wallahi na yi nadama sosai. A halin yanzu ina cikin matuƙar rashin lafiya duk a dalilin rabuwarmu. Hafsat, ina son ki, ya baby na, please ki kula mun da shi. Ƙarshe ina son na sanin miki na dawo da ki ɗakin ki a matsayin matata. Don Allah kada ki ce a'a, don na san baki gama idda ba. Ina son ki da yawa. Mai gidanki Amin Nasir Saraki." Wani farin ciki ne ma mai zuciyarta, ji take yi kamar ta yi ihu. A son samu ne ta kira Amin a lokacin ta sanan masa ita ma tana son sa. Sai dai ta share ta miƙe tsaye, tuni ta yi gurin momi. Don take a gurin ta nemi duk wata kasala ta rasa. Dan cikinta kuwa yana ta zillo da alama shi ma yana taya uwarsa murnar samun daidaitawa da mijinta. Sallama ta yi ɗakin momi, ta ba ta izini sannan ta shiga. Fuskar ta ɗauke da matuƙar farin ciki. Momi ganin haka yasa ta miƙe ta ce, "Ɗiya ta, farin cikin me kike ne?" Nan ta shiga zayyane wa momi dalilin farin cikinta. Momi ta ɗaga hannunta sama, ita ma tana sake jaddada godiyarta ga Allah. Tabbas addu'ar ta ta fara ci. Matsalar ta ɗaya Lela ce, ita ma tana nan tana kai wa Allah kuka akan ya wargaza duk wani sihiri da Lela ta ƙulla na fili da na ɓoye. Ta dafa Hafsa ta ce, "Mu gode wa Allah, sai dai ba na so ki amince masa tun yanzu, ki banni da shi, ko amsa kada ki bashi, kin ji ku?" Hafsa ta ɗaga kai don tabbas ta amince da momin, ta san ‘yanci za ta nemo mata wajen Amin ɗin. To Amin yana samun sauƙi sosai, muradinsa ɗaya ne ya samu amsa daga gun Hafsat. Don ya tura mata text ba adadi amma shiru, ya kuma kira ta ƙi ɗagawa, don haka gaba ɗaya ɗaga hankalinsa a kansu dawo Najeriya, don yana zuwa zai zarce Kano. Da ƙyar Adam ƙanin momi ya tankwara shi ya kwana 50, a na 50 ɗin ne ya rantse ba zai sake kwana Egypt ba sai a mahaifarsa Najeriya. To Laila sanin dawowar mijinta ya sa ta sake sabon shiri, sai dai a banza, don wannan karan momi ita ma ta miƙe sosai suna gabzawa da Laila. Jirgin ƙarfe 11 na dare ne ya sauke su a filin jirgin saman garin Abuja. Har da Laila a 'yan taron Amin. Ya sauko daga jirgin cikin wata suit light brown color, ya yi kyau sosai, fatarsa sai sheƙi take, fuskarsa ɗauke da murmushin ganin yadda ɗaukacin 'yan gidansu har dadinsa sun zo taransa. Gurinsu ya fara isa, yayin da hakan yi matuƙar razana zuciyar Laila, ganin duk kwalliyar da ta sha amma Amin ya share ta, tabbas akwai matsala. Farin cikinsa tuni ya dusashe don ganin duk hangensa bai hango tauraruwarsa da take haska karansa ba. Don a tunaninsa tuni ta dawo gidan tun da yake ya dawo da ita ɗakinta. To ganin bai ganta ba ya sa jikinsa ya yi sanyi, ya shiga amsa gaisuwarsu cikin murmushin yaƙi. Momi ko hamdala take ga Allah ganin Amin ɗinta ya samu sauƙi da kuma ganin irin tarbar da ya wa Laila. Tabbas tana da yaƙinin cewa addu'ar ta ta karɓu. Don dole ya shiga motar gidansa, shi da Laila suka tafi. Direba ne yake jan su. Laila tana shakar da daɗan ƙamshin turarensa. Tabbas ta yi kewarsa. Da haka cikin muryar yaudara ta ce, "Mai Amin, ya jikin naka? Ina fatan dai ka samu sauƙi." Amin daga mata kai kawai yayi, saboda shi kan zuciyarsa tana kan Hafsat, ga Laila ta dame shi sai sake shige masa take. To a daren kan ta nuna wa Amanta yake wasa don girki kala-kala ta saka 'yan matanta su kai masa. Sai dai bai kai gaci ba direban momi ya kira shi a waya ya sanar da shi ga abinci Hajiya ta ce a kawo masa.
Miƙewa yi yana duban agogo ba tare da ya kalli Laila ba ya fice waje, tana tambayar ina za shi, amma bai saurare ta ba. Sai da ya karɓo mas ɗin guda huɗu da jog ya shiga. Ta dube shi cikin mamaki ta ce, "Wannan fa?" Amin cikin rashin kulawa ya ce, "Me fa?" "Abinci na gani a hannunka ko?" Sai ya ɗaga mata kai ya ce, "Eh, momi ce ta bayar a kawo mu." Sai mamaki ya kama Laila a zuciyarta ta ce, "Cap, sabon salo." Amin ya zauna ya buɗe abincin, tuwon alkama ne, miyar kuɓewa ɗanya ta sha man shanu, ɗayan kuwa pepper soup na kifi ne ragon ruwa, ɗaya kuma na kaji ne, sai jog mai ɗauke da juice ɗin kunun aya. Farin ciki ya kama shi don kamar momi ta san ra'ayinsa kenan. Mamaki ya sake kama shi jin girkin irin ƙamshin na Hafsat yake. Laila fa ta sake haɗa rai don ba za ta so Amin ya ƙi cin abincinta ba, duk da maƙudan kuɗin da ta kashe a wajen boka ta amso wasu magunguna. Don haka ta ce, "Amin, ban gane ba, ni ba za ka ci abinci na ba kenan?" Ya ce, "Gaskiya sai dai ki ajiye zuwa safiya na ci ɗumame, don kin san ina ganin abincin gargajiya, ba zan ci abincin ku 'yan zamani ba. Ke kuma kullum ba ki da abincin da ya wuce na Turawa, duk da na sha faɗa miki ba na son su." Laila bata ce komai ba, tunda dai ya ce zai ci ɗumamenta, fata ta yi Allah ya nuna mata wayewar garin lafiya amma. To ko da gari ya waye, Hafsat da wuri ta tashi ta shirya wa Amin abincin gargajiya, funkaso da alkubus, sai miyar taushe da farfesu na cowtail da kansa. Sai ta gama tsaf ta gaya wa momi, lokacin agogo yana nuna ƙarfe 8 na safe. Momi ta dinga saka mata albarka, sannan ta tashi Ibro direba ya yi gidan Amin, don momi ta sha alwashin a ɗan lokacin Amin ba zai ci abincin Laila ba, don gaba ɗaya ta fuskanci ba Allah a cikin lamarin Laila. To Ibro direba ya isa gidan Amin ƙarfe 9, ya kira Amin ɗin yake sanar da shi Hajiya ta ba shi saƙo, don ya sha alwashin ba zai sake wa Laila 'yar wulaƙanci magana ba. Amin da azama ya fito sanye da jallabiya, ya karɓi kwanukan abincin tare da bashi kuɗi. Ibro ya dinga godiya ya tafi. Ai Amin ko sashen Laila bai koma ba, don jiya gaba ɗaya baya son ganin ta. Don haka kawai ya nufi sashen sa ya zauna akan teburin cin abinci yana lura garar abinci. Laila kuwa tana can tana tarwar jiki, ta sha kwalliya cikin wasu ƙananun kaya, sai dai sam babu tsari. Da kanta ta ɗumama masa abincin, ta sunkuci tire ta yi ɗakinsa don ta san yana can. Da yanga ta shiga falonsa, ai turustai a tsaye ganinsa a saman dining yana kwasar gara abinci, hankalinsa a kwance, kamar ta sa ihu. Da ƙyar ta ce, "Amin, ya haka, yau ma abincin aka kawo maka don wani sabon salo? To wallahi da saki, don ba zan lamunci wannan munafuncin ba." Ke Laila, shut up, ya isa haka, rashin mutuncin ki ya fara isata, hasali ma kin fara kai ni bango. Waye mai sabon salon kuma waye mai munafuncin? Mahaifiyata? To zan gaya miki, daga yau ki san irin magana da zaki faɗa ko da akan ƙannena ne balle mahaifiyata, don kin fara isata. Wallahi a dole nake zaune da ki, don haka ina sake jaddada miki ki kiyaye ni. Banza kawai. Daga haka ya shige ɗakin sa ya bar Laila da hangamemmen baki tana kallonsa, a zuciyarta tana tunanin menene haka, kuma wani sauyin lamari ne yake shirin samunta. Amin yau yana yi mata tsawa? Ko minti 10 bai ba ya fito tsab da shi cikin wata suit light purple da farar riga a ciki. Wani banzan kallo ya wa Laila haɗe da tsaki, sannan ya fice daga ɗakin. Ai Laila bata san lokacin ta zube akan kujera ba, zuciya tana ci gaba da bugawa, ta ayyana a zuciyarta, tabbas na ga ta kaina. Fita sake da wuya, Kallamu ya tare shi da fara'arsa yana isar da gaisuwa, "Yallaɓai, yau za a fita kenan?" Amin ya ɗaga masa kai yana cewa, "Wallahi gidan mu zani, daga nan sai na wuce Kano." Kallamu ya zari ido tare da faɗin, "Yallaɓai, baka gaji ba kenan daga dawowarka?" "Eh, tafiyar ce ta zama dole, amma ai jirgi zan bi. Zaka kai ni filin jirgi, daga can sai ka wuce ofis ɗina, zaka kai wa Kabir wasu takardu." Kallamu Ya amsa yana shiga mota, ya kuwa bata wuta sosai suka tafi. Momi kada ran kada han ta tarbe shi, shi kuwa kamar mara gaskiya kansa a ƙasa yake gaishe ta. Har ka huta kenan, ka samu damar fitowa? Daga mata kai kawai sannan ya ce, Momi, don Allah ku yi haƙuri akan abin da ya faru, ku saka baki Hafsat ta dawo ɗakinta. Ka rufe min baki, lalle sai yau na tabbata abin baka da kunya da har zaka dubi tsabar ido na ka ce na sa baki Hafsat ta dawo ɗakinta. Bisa wani dalili? Yarinyar da ka yi wa sakin wulakanci ka kuma tabbatar mata da tsananin ƙiyarka, tunda har cewa kai baka son ɗan da yake cikinta saboda kana da su kwando-kwando, sannan yanzu don tsabar rashin kunya ka zo ka ce min wai na saka baki Hafsat ta dawo ɗakinta. Baka san daman a kulle nake da kai ba? Mu da ka nuna ba mu isa ba, ai ni tuni na sallama wa Laila kai, don haka tashi ka fice ka bani wuri. Mami, don girman zatin Allah ki haƙu. Na ce ka fice ka bani guri. Ta dakatar da shi ta hanyar daka masa tsawa da nuna masa hanyar fita. Amin yana hawaye ya fice daga gidan. Duk duniya baya jin ya tsani wani mahaluki sama da Laila da ta zama sanadin rabuwarsa da masoyiyarsa Hafsat. Hafsat da take kwance a ɗakin Momi ta sake miƙewa ta leƙa ta taga tana hangen masoyinta. Tabbas ya yi mata kyau kuma da alamar samun lafiya ta tare da shi, sai dai san fuskarsa babu annuri. Ta lumshi ido tana sake shakar ƙamshin turarensa da ya baibaye gidan. Ina son ka Amin, ta faɗa a hankali. Muradinta ta sake ganin kyakkyawar fuskarsa da take fitar da wani hasken annuri daga Rabbil Izzati. Kai tsaye Amin filin jirgi kallon mai wuce da shi, ya hau jirgin da zai sada shi da Kano. To da azahar ya isa gidansa na Kano, komai yana nan tsaf, ma kama kan hotonsa shi da Hafsat sun sake ƙawata falon. Ya zuba wa hotunan ido yana sake jin soyayya Hafsat tana fisgar zuciyarsa. Sai da ya sake wanka ya shirya tsaf cikin wata shadda light brown, sannan ya fice a motarsa yi wa gidansu Hafsat mahaukaciyar tsaraba. Ba shi da muradi illa ya ga mahaɗin rayuwarsa Hafsat Ayuba Sale. Yana fakin ya dinga kiran wayarta, sai dai amsa ɗaya yake samu, wayar a kashe take. Don haka ya sami yaro ya aika shi gidan da cewa ya ce ga mijin Hafsat ya zo. Amin kenan da ƙarfin hali. Bayan kamar mintuna 3 yaron ya dawo ya ce umman Hafsat ta ce ya shiga. Kunya ce ta kama Amin, yana tunanin da wani ido zai kalli mutanen gida da ita kanta uwar gayyar Hafsat. A sanyaye ya yi sallama ya shiga. Umman Hafsat ta shiga lale maraba da sirikinta. Nan matan gidan fa kowa ya firfito ana masa marhabin, ko banza sun san yau jaka za ta yi nauyi. Kansa a ƙasa ya shiga gaishe su. Zuciyar shi sai ta harba jin Lare ta ce, yaya wajen su Hafsat ɗin, da fatan dai lafiya, kwana biyu bata ziyarce mu ba. Duk yayi ya rasa amsar basu, yana tunan to ina Hafsat ta shiga. Su ko a tunaninsu kunya ya ji, dan sun san Amin siriki ne mai kunya ba kamar sauran surukansu ba. Ai bai fi minti 15 ba ya miƙe musu sallama tare da ba umman Hafsat kuɗi masu tarin yawa, sauran matan ma ya basu. Da ƙyar umman Hafsat ta karɓa, duk da dama ta riga ta saba da kyautar bajinta da Amin ɗin ya saba yi mata, amma ta yau ta shallake tunani. Matan gidan kuwa baki ya ƙi rufuwa don tuni suka saduda suka yada makaman yaƙi, don yanzu fadanci suke wa umma, sun mayar da ita uwar gijiyarsu, sai dai san umman ba ta kula sha'aninsu. Magana ɗaya ce ta san duk wanda ya ce yana ƙin ka da fari, ba wani dalili da zai sa ya dawo ya ce yana son ka in dai ba da wata manufa ba. Don haka zaman nata da su ya zama kada ran kada han, ba sawa ba fitarwa. Gashi yanzu gaba ɗaya sha'anin yaransu sai du'a'i, duk fa ba wacce ke jin daɗin zaman aure, daga wacce miji yake dukanta sai mai miji ɗan shaye-shaye sai wacce kishiya ta takura mata. Gaba ɗaya sun zama abin tausayi. Hafsat dai ita ce mai tallafa musu. To haka abin yake, daman gobe gare ka ne jibi ga ɗan uwanka. Zakaran da Allah ya nufa da cara kuwa ko ana mazuru da shaho sai yayi. Amin jikinsa a sanye sosai ya fita daga gidan.
Wai ina zai tsoma ransa? Nan nan ya fara tunanin ina Hafsat ta shiga. Tsawon wata 3 da mutuwar aurensu, amma bata dawo gida ba. Ba dai haushin abin da aka yi mata ya sa ta shiga duniya ba, in kuwa haka ne tabbas ya ga ta kansa. Da ƙyar ya iya sarrafa kansa ya isa gidansa da yake Red Bricks, ya sake kintsa kansa ya dumfari filin jirgi don komawa Abuja, zuciyarsa cike take da fargaba da zulumi. To, kowa ya bai yi wa Kallamu ba, yana dira daga jirgin ya samu shatan motar da za ta kai shi gidansa. Gaba ɗaya zuciyarsa a jagule, tunaninsa ɗaya ta ina zai fara neman Hafsat. Kallamu da mai gadi suna hirar duniya. Muradin Kallamu a lokacin bai wuce mai gidan ya dawo ba ya ga baɗalar da ake yi a cikin gidansa. Duk da ya san mawayacin abu ne mai gidan nasa ya dawo a ranar, tunda ya ce Kano ya tafi. Don haka ma da matar gidan ta tambaye shi inda ya kai mai gidan, kai tsaye amsa mata filin jirgi. Don haka ma ta tabbatar ya bar garin, bata kai isar da zai gaya mata ba ne. Kamar yadda ta lura yana mata kallon hadarin kaji, don haka ta ƙudurce a ranta kan cewa za ta yi maganinsa, lokaci kaɗan ta bashi. To wannan damar da ta samu ya sa ta gayyato abokan shashancinta a ƙoƙarinsu na son su ga sun wataya sha'aninsu suke san ba sa tunanin ranar nadama. To jin hon ya sa mai gadi ya yi saurin buɗe gate ɗin. Farin ciki ko ya cika zuciyar Kallamu, don ko ba komai ya tabbatar wa kansa lalle yallaɓan yau zai ga wainar da ake toyawa a gidansa. Barka da zuwa yallaɓai. Shi suke ta faɗa har ya shige sashen Laila, don makullin sashen sa yana wajenta. Fuskarsa sam babu walwala. Tsit ya ji wajen nata, ya kuma duba duka ɗakunan bata nan. Tunaninsa ya bashi lalle tana sama, imma tana bacci ko wanka, don ya ga motocinta a waje, balle ya kawo tunanin ko ta fita. Saman ya haye da ɗan saurinsa, bayan ya wuce tarin falukan ya murɗe ƙofar ɗakin guda ɗaya jal da yake sama. Hasbunallahi wa ni'mal wakil, shi ya furta da sauri ganin yanayin da ya riske su. Wa iyazu billahi. Sai a sannan hankalinsu ya dawo jikinsu. Amin da sauri ya baya, zuciyarsa tana wani irin bugu. Sosai ya ji ya tsane ta tsana mai tarin yawa, ya kuma gode wa Allah da bai haɗa zuri'a da ita ba. Tabbas a yanzu ya amince Lela jaka ce ta ƙarshen aji. Tunaninsa ɗaya, wani irin hukunci zai zartar mata. Gaba ɗaya Lela ji ta yi ta kasa sarrafa kanta, tunaninta ɗaya makomata a wajen Amin. Jikinta a salube ta sauka ƙasa, sai dai bata tarar da shi a falon nata ba. Zama ta yi turus, ta rasa kuma yadda za ta yi da tarin tunanin da yake cikin kwanyar kanta. Tabbas ta yi wa kanta. Allah ya saka da Amin ya ɗau matakin rabuwa da ita. To Amin kuwa zagaye kawai yake a farfajiyar gidan, can wayarsa ta shiga ƙara, kamar ba zai ɗaga ba, sai dai ɗaga don ganin Fadila ce ƙanwarsa. Ya Amin, ina wuni, ta faɗa cikin karaɗi. Amin a sanyi ya ce lafiya. Fadila ta sake ƙanƙame wayar tana sake waige-waige, ba ta son wani ya ji. Ya Amin, albishirinka. Wai Fadila, ni abokin wasanki ne? Idan za ki faɗa ki faɗa. Kamar ta ki faɗa ganin ya balbale ta da faɗa, a zuciyarta ta ce mai hali baya fasa halinsa. Ya Amin, muna National Hospital, amma dan Allah kada ka ce ni na faɗa maka, Hafsa ta haifi 'yan biyu. Masaro, bari mu kwana a nan, sai a shiri na gaba za mu sauke wannan littafin insha Allah.